Amfanin ilimi aiki da shi. Wannan shiri ne da aka ƙirƙira domin ya dinga bibiya da nazari akan yadda ake gudanar da harkokin ilimi, musamman a ƙasashe da suka ci gaba a faɗin duniya. Waɗanda mafi akasarin ƙasashen nan suna gogayya ne da ƙirƙirar fasaha wadda ake kira AI a Turance, ba suna magana ne akan yadda za a yi a samar da kujeru a azuzuwa ko kuma a samar da gurabe ga malamai ko kuma ainihin alli. Alƙaluma da dama suna nuni da cewar ƙasa irin Japan, irin Finland, Jamus, Canada, ƙasashe ne da aka yi ittifaƙin cewar sun yi nisa a fannin ilimi a faɗin duniya. Amma wani hali ƙasashe na nahiyar Afirka suke ciki? Wannan shirin zai binciko ya kuma bibiya da yadda ake gudanar da harkoki a cikin ƙasashen nan, musamman a fannin ilimi. Idan ba a manta ba, hukumar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ittifaƙin cewar duk ƙasa da take ware kaso 4 zuwa 6 na kasafin kuɗinta zuwa ga fannin ilimi, to wannan ƙasa za ta samu nasara a fannin ilimi nata. Don haka wannan shirin zai ci gaba da bibiya don gano wace ƙasa ce take cika waɗannan muradai na Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma take samun koma baya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowace ranar Alhamis a cikin shirin mu na safe.